Gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Sunana Amina Ali Sise, amma mutane da yawa sun fi sani na Anina Ali Sise. Kina ji Farida?
Eh, an
zan fita. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki man girki. Sannan a cikin miya kar ki sa yaji yayi yawa. Kar ki sa gishiri yayi yawa. Kin ji ko?
Insha Allahu anti, baki da matsala.
Sannan idan ya zo ya tarar da ke, in ya ce ina nike, ki taimaka ki ce masa haihuwa aka yi a unguwa nan. So zan je in yi barka ne. Kar ki kuskura ki ce masa ga inda zani. Kin san dai da antinki za mu fita ko?
Zaman aure.
Ni ce na taka role ɗin matar Sule a zaman aure. Ni ce matarsa ta huɗu bayan waɗanda ya saka guda uku. Eh to, abin da ya fi burge ni da shirin, saboda shirin ana yin shi ne domin a koyawa mata masu zaman aure abubuwan da ke faruwa, exactly like abin da ya faru da ni. So ana ƙoƙarin a nunnuna musu cewa idan abu kaza ya faru ga yanda za ka riƙe abubuwanka, kuma ba kowaye za ka yarda da shi ba, kana gaya masa sirrin gidanka ba. Eh to, scene ɗin da ya fi burge ni shine lokacin da na barbaɗawa wannan ita Farida magani, na kai ta a store na ajiye ta, aka yi ta neman ta. Wannan scene ne ya burge ni. Ta yi daɗi kenan, hakun kin kusan shanyewa.
Haba, ai na yi wasa ne.
Farida, Farida. Ai da sai ki karkar wannan ɗin yanzu, wannan me za a yi da shi?
Hai.
Sun ishi mutane da wannan fim ɗin. Ya haka ne? Ina, me haka ne, Farida?
Wallahi wala anti.
A'a, Farida, ya haka? Bacci kike ji ne? To. Me haka?
Bacci nake ji wallahi.
Okay. Eh to, abin da na ji kaman da gaske ne, abin da aka yi kaman da gaske ne ya faru da ni, shine lokacin da aka ce mun kaman in auro Sumayya ta zama a matsayin kishiyata wacce na yadda da ita, na bata amana.
Abu na biyu, ba zan ci gaba ba face sai ta fara, wato kin cire wannan mayafi da kika yafa kanki tun ɗazu ana magana.
Ai shi ne tun ɗazu sai fama rufe fuska take yi, ta buɗe fuska na ga amarya ko wace ce, tunda dai ba a nuna mana hotonta mun gani ba.
To cire mayafinki ku gaisa da yayarki.
Ta wannan.
Kafin in ci gaba da jawabi ko? Kya zo ki ta wani rufe jiki an zama ɗaya.
Gaskiya. To shi ɗin ne ma fa na gani.
Ah, kin zo gaban yaki kya wani ke da zaki kwabe shi shikenan a samu a wannan?
Wallahi.
Eh, kuma ke Farida banda abinki menene a ciki? Tana gaisuwa.
Ya nike ga kaman Farida.
A Farida ce mana. Maƙociyar ki ba? Ya yanzu na ga miki magana akan maƙotaka. Ai haƙƙin maƙotaka na da yawa. To yanzu kuma maƙociyar ki ce da gida da gida. Yau gashi Allah ya kawo Farida a matsayin maƙociyar ki na ɗaki da ɗaki.
Shi ne maƙauciyata. Shi ne ka kirawo ni ka zaunar da ni a nan wurin kana mun wani wa'azi wai a zauna lafiya a yi waye-waye. Ka nemi zaman lafiya? Kai a tunaninka za ka gawo Farida a nan gidan a zauna lafiya? To wallahi babu zaman lafiya a cikin gidan nan in dai Farida ne. Wannan za ka je ka ɗauko min wannan ƙanwar Fir'auna ka kawo min cikin gidan nan wai a matsayin amaryar da za ta zauna cikin gidan nan, wallahi ƙarya ne.
Ya saki riga ambatanta da kalmar Fir'auna.
Ai gwara ma Fir'auna da ita.
Kin ga bana son haka da Allah ya an zo teburin wannan masalaha da nasiha zaki zo da irin waɗannan mugayen kalamai kina jifar yarinya da shi.
Ai wallahi bai zai yiwu ba. Ya ma zai yiwu? An oh, anti maɗa kanjum waɗi waɗi ka turo gama nder wuro an gangara koccanayan gorko ba? To wallahi mi ɓuri on sembe, wallahi on potayi. Shikenan.
Kar ki zage ni. Ya zaki riga canza mana yare muna zaune ana teburin masalaha. To daɗin sa ma dai duk abin da kika faɗa ta ji kuma za ta yi min jawabi billahi azimu ta gaya min ta ce zagi na kika ko zagin inna kika yi sai na yi miki rashin mutunci. Ni zaki wulaƙanta? Ana kuma maganar maslaha sai ki canza yare?
Ni ban zage ka ba, ni ban zage ka ba. Da ita nike kuma ai ba za a hana ni yin yare na ba. Ya za a bata min rai kuma a ce kan na yi yaren da na ga dama. Dama Hausa na yare na ne?
Ya haƙuri amarya.
Ka ta yi.
Oni, idan kun gama maganan da kuke, ni zan shiga ciki sai ka same ni.
To.
Ke, ba honi ba. Za ki ga lemu yanzu nan.
Me haka?
Ai wani gida za ki shiga? Gidan nawa?
Sake ta mana. Ba za ki sake ta ba?
Ai ba ki isa ba.
Ba za ki sake ta ba? Ba za ku saki juna ba? Matsa.
Allah matsa wa mutane.
Kin ga? Kar fa ki bata min rai fa. Ya an zo ana yin abu da maslaha za ki riga yi mana zara kamar ke wuce. Wuce.
Yanzu ma.
Ha? Wannan wani irin abu ne? Ana girmama ki? Sai kin sa yarinya duk ta fi ta raina ki.
To, kiran da zan musu shine ya kamata a ce abubuwan da muke yi da yawan mata na san sun koyi wani abu daga ciki. Saboda gaba ɗaya shi shirin zaman aure an yi shi ne don matan aure. Ya kamata kuma su kula da waɗanda za su rinƙa mu'amala da su 'yan uwansu mata. Kuma kawai kada ya kasance daga mutum ya zo ya gaya miki magana ki hau kai ki zauna ki ce ke ba a kyautata miki ko kuma ba a miki kaza. Jita-jita dai ba ta da kyau. Duk mutumin da zai kawo maka jita-jita gaskiya kar ka yi mu'amala da shi. Sin da ya fi bani wahala ina ga ɗaga Faridan da na yi zan kai ta store. Gaskiya na wahala. Don da ƙyar na ɗaga ta. Gaskiya ina jin daɗi sosai irin yanda masoya sukan ɗan yabe ni kuma suke ƙoƙarin cewa kada a sake ni. Ba ni da laifi kuma suna goya mun baya akan dukkanin abin da na yi daidai ne, ba ni da laifi. Gaskiya ina jin daɗi sosai kuma ina mai wa kowa fatan alkhairi. Sannan a ci gaba da kallon wannan shirin don yanzu ma farawa kenan. Ku ci gaba da subscribing akan channel ɗin YouTube ɗin Bifa Studio domin ganin cin gaban zaman aure da kuma shirye-shiryensu.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan Na mata.